Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Sirbajo kashi na shida. Sumaya ta jima tana yi wa Sirbajo faɗa akan zama da miji, haka 'yan uwan mamanta sun mata faɗan saɓanin arda da kukan da Sirbajo take yi ke son sashi kuka. Da kere iya ce mata, "Sirbajo, aure ibada ne, ki ji tsoron Allah." Hawayen da yake tarewa ne suka kubce, da sauri ya bar ɗakin dan ba zai iya jure ganin kukan Sirbajon ba. Da ƙyar aka ja Sirbajo zuwa gurin motar da za ta ɗauke ta, wacce ango Al'amin yake ciki, yana ta jiranta, yayin da Usman ke zaune a gaban motar shi da direba. A baya Al'amin ke zaune, sai motoci guda huɗu, biyu gaba biyu baya, sun sa motar a tsakiya, escort ɗin shi ne. Bayan motar aka buɗe ma Sirbajo ta shiga, da ƙyar tana shiga ta kifa kanta akan cinyarta ta ci gaba da kukanta, bata lura da Al'amin da ke gefenta ba. Tuni motoci suka fara tafiya ana jiniya. Usman da ke gaban motar ne ya juyo yana faɗin, "Haba amaryanmu, ai mana afuwa haka, mun yi laifi amma ai mana afuwa." Al'amin ne ya amshi zancen da cewa, "Sai dai in kai ne ka yi laifin, amma ba ni ba. Waye ce ta amsa tana son auren? Kawo ko tunda ta amsa dole ta ɗauna annabawa. Tunda ta ga ɗan fari mai dimples ta makale mishi, ita mai wayo wai ta cuce ni ta taɓa min ko? Ai ga makomar cutar nan." Ya karasa zancen yana dariya. Da sauri Sirbaja ta ɗago tana kallon shi dan bata ɗauka yana motar ba. Ido suka haɗa dan shi daman ita yake kallo, da sauri ta yi ƙasa da idanta dan ba za ta iya jure irin kallon da yake mata ba. Hannunta ya kamo yana kallon zanen lallen da ke zane akan hannun. Lallen yayi kyau sosai. Wasa da hannunta ya shiga yi ta siga da duk macen da aka yi wa sai ta ji daɗin hakan. Jawo ta yi jikin shi ya rungume ya fara yi mata magana a kunne. Ya ce, "Baby, waye miki wannan lallen?" Da kyar ta bashi amsa da Bilkisu ce ta yi mata. "Wannan kwalliyar fa?" ya tambaya. "Duk ita ce ta yi min," ta bashi amsa. "Kin yi kyau sosai," ya faɗi yana haɗa bakin shi da nata. Da ya fara kissing ɗinta sai da ya ga yana shirin fita daga hayyacinsa sannan ya sake ta. Sirbajo wacce bata so ya daina ba kwanciya ta yi a jikin shi. Tunda ya sake ta rungume ta yi yana shakar kamshin jikinta. Tuni bacci ya ɗauke Sirbajo. Gyara mata kwanciya yayi a jikinsa ta yadda ba za ta wahala ba kamin su kai gida. Dago idan sai ya carab suka haɗa ido da Usman Tamiru yana masa dariya dan duk abin da ya faru tsakaninsu akan idansa aka yi. Kunya ce ta kama Al'amin, amma sai ma zai ce, "To munafiki, sa idan naka wato har akan mata da miji ko? To thank God mata ta ce ai," ya faɗi yana haɗa rai. Dariya ce ta ƙwace Usman ya ce, "Ikon Allah, in banda tsarguwa ni me kaji na ce? Ai na san zaka ce ne, shi yasa na tare numfashinka," in ji Al'amin. Duk yadda Al'amin ya so daurewa kare dariya amma ya kasa, duka ya kai wa Usman yana dariya ya ce, "Sa ido dai ba kyau." Har suka iso gida Usman na tsokanar Al'amin wanda kunya ta hana shi ramawa. Ita ko Sirbaja har suka iso gidan iyayen Al'amin bacci take yi hankalinta kwance. Ko da aka yi fakin a harabar gidan, Sirbaja bata tashi daga baccinta ba, ganin bata tashi ba ne yasa Al'amin gyara zamansa a motar, dan cewa Usman yayi da direban sa sauka daga motar, dan shi dai ba zai fita ba sai Sirbaja ta tashi daga baccin. Sauka suka yi suka bar shi, Usman ya ce, "Ah, lalle wannan katun din yana kyau. To ni dai ba da ni ba, na shiga ciki. In ta tashi ina jiran ka," ya faɗi yana masa dariya. Momi da sauran dangi masu jiran karasowar amarya jin an ce motar amarya ta karaso ne yasa su fita domin taryota. Sai dai ga mamakin su sojoji ne kewaye da motar riƙe da bindigogi cikin shirin kota kwana, abin ya ba su mamaki. Tsayawa suka yi suna jiran a buɗe motar, tsawon minti 10 ba a buɗe ba, ya sa Momi tambayar ɗaya daga cikin sojojin. "Kai, wai amaran ba su iso ba ne ko ba wannan bace motar amaryar?" Cike da girmamawa ya ce, "Madam, amarya ta iso, amma oga shi ma yana cikin motar. Ban dai san abin da ya hana su fitowa ba, sai dai ko zaki je ki gani." Murmushi Momi ta yi sannan aranta ta ce, "Da kyau Aminin Lahi. Wato mu zai nuna wa yayin amarya ko? Zai ci uwa shi da wannan rawar kan nashi." Munawwara ta kira ta ce ta je gurin motar ta ce in ji ta ta ce Aminin Lahi ya fito da amaryar haka ko ta saba masa. Da gudu Munawwara ta nufi wurin motar, abin nema ya samu dan ita akwai son a mata irin wannan aikin. Knocking glass ɗin motar ta yi, sai da ta jima tana knocking ɗin sannan ya sauke glass ɗin motar. Yana saukewa idan ta ya sauka akan Sarbaja da ke ta faman bacci kwance a jikin shi. Dariya ta yi sannan ta ce, "Bros, kana hutawa fa. To mami ta ce wallahi ranka zai ɓaci in baka fito da amarya ba." Ta faɗi tana dariya ta ƙara da cewa, "Su bros ko kunya." Juyawa ta yi da gudu za ta bar gurin, da sauri ya riƙo ta ya ce, "Zaki sani wato ni ne mamar kunyan ko?" Kwacewa ta yi ta ruga gurin momi tana dariya ta ce, "Momi, wallahi amaryan ma bacci take yi, maybe shine abin da ya hana shi fitowa daga motar." Bata rufe baki ba ta ga ɗaya daga cikin sojojin ya nufi motar ya buɗe ƙofar. Al'amin ne ya fito sannan ya miƙa hannu ya ɗauko Sarbaja da ke bacci ya nufi su momi. Nan fa abokanan wasa suka shiga tsokanar shi, masu ɗauka a waya suna ɗauka dan abin gwanin burgewa. Jin hayaniya da Sarbaja ta yi ne yasa ta farkawa, ganin abin da ke faruwa yasa ta fara kiciniyar ƙwace kanta dan gaskiya kunya ce ta kama ta sosai. Ganin tana son sauka ne yasa Al'amin sauke ta. Lafaya da ke jikinta ta ƙara ja ta rufe fuskarta, jikinta sai rawa yake saboda kunya. Momi ce ta ƙarasa ta rungumo ta tana faɗin, "Barka da zuwa cikin zuri'ata. Allah ya sada mu da alkhairin da ke tattare da ke ya kawar da sharrin." "Amin," sauran jama'ar suka amsa. Daga nan aka shige da ita cikin gidan. Falon daɗi aka kai ta, Al'amin mai bi bayan su. Nasiha sosai daɗi ya musu, inda a ƙarshe ya gargaɗi Al'amin akan ya riƙe amanar 'yar mutane kuma ya yi adalci a tsakaninsu. Daga nan aka wuce da Sirbaja part ɗin Momi domin shirya ta zuwa gurin dinner, shi ma part ɗin shi na gidan ya nufa. Usman ya tarar da abokansa su biyu suna hira, da shiga shi suka juyo kanshi suna tsokanar shi, babu kamar ma Usman, har da cewa shi ko a labari bai taɓa jin ango mara kunya kamar Al'amin ba. Dariya Al'amin yayi sannan ya ce, "Kai, alhamdulillah, na gode wa Allah da ya sa na zama na farko a tarihi." Duka suka kai masa dukkansu suna dariya, daga nan suka shiga shirin zuwa gurin dinner.
Sosai suke shirya amarya, inda momi ta ɗauko mai kwalliya ta shiga yi mata sosai, ta yi kyau. Wedding gown aka sa mata light blue. Gaskiya ba mai kallon ta yi zaton wai shekarun ta 14 ne, saboda Sirbaja akwai kira, kuma ba mai zaton ta san hanyar wani abu wai shi ƙauye bare a je garga. Ita kanta da ta kalli kanta a mirror tantama ta shiga yi akan anya ita ce kuwa. Al'amin ma shadda ya sa light blue, shi ma yayi kyau sosai, yayin da sauran abokansa suka sa fararen shadda. Su ma 'yan matan amarya fararen dogayen riguna suka sa, yayin da suka ɗaura head ja da takalmi ja. Gaskiya sun yi kyau sosai. 8 na dare motoci suka fara ɗibar mutane zuwa gurin taron. Yayin da uwar gida Aisha ma ta gama shiryawa cikin wani yellow ɗin material, doguwar riga, takalmin ta red, head ɗinta ma red, jakar ta ma red, sai mayafin da ta ɗan yafa shi ma red. Ita ma ba laifi ta yi kyau. Aminanta kuma duk pink ɗin material suka sa, da duk wani wanda ya zo ta ɓangaren ta duk pink suka sa. Gaba ɗaya jama'a sun gama tafiya gurin dinner, sai amarya da ango ya rage. Motar da za su tafi a ciki ta iso, don haka Al'amin da kanshi ya nufi falon momi inda Sirbaja ke zaman jira, don babu kowa a gidan, duk sun tafi har da su momi. Da sallamar sai ya shiga falon, da kyar Sirbaja ta amsa gami da ɗago fuskarta. "Wow!" Ita ce kalmar Alamin ta farko, jikin shi na rawa ya ƙarasa gurinta. Hannunta ya kama ya miƙar da ita tsaye, ya yi hugging ɗinta. Kissing ɗinta yake ƙoƙarin yi, da sauri Sirbaja ta ƙwace jikinta gami da ɓalla masa harara. "Wow!" Ita ce kalmar Al'amin ta farko. Jikin shi na rawa ya ƙarasa gurinta, hannunta ya kamo ya miƙar da ita tsaye, ya yi hugging ɗinta. Kissing ɗinta yake ƙoƙarin yi, da sauri Sirbaja ta ƙwace jikinta gami da ɓalla masa harara. Ta ce, "Hoɗi jam. Yau in ma wani asiri aka baka ka dinga samin a baki da bakinka, to yau ya ƙare, dan ni yau ko abinci ba na jin zanci, saboda gudun kar jan baki na ya goge, shine kai gode gode da kai ka zo zaka wani lashe min da bakinka, to ko wallahi a hir ɗinka." Ta ƙarasa magana tana murguɗa masa ɗan bakinta da ya sha makeup. Dariya abin ya ba Al'amin yadda ta yi maganar, gunta ya nufa da niyyar ya kama ta, nan fa Sirbaja ta sa gudu, shi ma yana binta suna ta zagaye ɗakin. Wedding gown ɗinta ta ja ya kama ta, saboda jan ƙasar da take yi. Rungumo ta yi jikinsa yana ƙoƙarin yi mata kiss, wayarsa ta shiga ruri, da sauri ya ciro wayar aljihunsa, momi ce ke kira. Da sauri ya ɗaga, tun kafin ya yi magana momi ta fara faɗa. "Aminu, baka da hankali ne? Kun tara jama'a a guri amma har yanzu ba ku iso ba? Bana son shashancin banza fa." Hakuri ya shiga bata sannan ya kashe wayar, dan shi ganin Sirbaja da yi ne yasa ya manta akwai dinner da za su je. Bai tsaya bata lokaci ba ya ɗauke ta cak bayan ya ɗauko mata purse ɗinta. Tun kafin ya karaso wani soja ya buɗe masa murfin bayan. Zaunar da ita yayi sannan shi ma ya zagaya ya shiga. Direba ya ja suka ɗau hanya, yayin da sauran motocin escort ɗin shi suka sa motar a tsakiya ana jiniya. Da yake ba nisa tsakanin gidan da hotel ɗin, so ba su ɗauki wani lokaci ba suka iso. Isowar su ke da wuya abokan ango da ƙawayen amarya suka fito daga hall ɗin don yi ma ango da amarya rakiya zuwa ciki. Fitowa yi sannan ya kamo hannun Sirbaja, ita ma ta fito, nan fa masu hoto da bidiyo kyamara suka shiga aikinsu. Ƙawayen amarya da abokan ango ne suka sa su a tsakiya sun fara tafiya, Sirbaja sai ƙoƙarin faɗuwa take yi saboda takalmin ƙafar ta mai uban tudu ne. Ganin hakan da Al'amin yayi ne yasa bai ɓata lokaci ba ya ɗauke ta kamar jaririya, ita kuma ta sakalo hannunta ta wuyansa. Ihu da tafi ƙawaye suka sa don kowa a gurin sun burge shi. Daga nan suka fara shigowa cikin hall ɗin yayin da MC ya shaida shigowarsu, nan fa kallo ya dawo ƙofar da za su shigo. Aisha ko wuyanta kamar zai tsinke dan tsawon da take ƙara masa na son hango ango da amarya. Shigowar su sai da numfashinta ya ɗauke ya dawo, ba ƙaramin razana ta yi ba da ganin Al'amin ɗauke da amaryarsa. Su ko sauran jama'ar da ke gurin tafi kawai suke musu, masu ɗaukar su hoto na yi har suka ƙarasa gurin zaman su. Zaunar da Sirbaje ya fara yi sannan shi ma ya zauna. Sirbaje ƙara rufe fuskar ta yi da mayafinta saboda ta sha kunya ɗauko ta da Al'amin yayi. Daurewa kawai ta yi ta bashi ya ɗauko ta dan ta san in ta ce da kanta za ta tafi faɗuwa za ta yi. Nan fa aka shiga gabatar da abin da ya kai su gurin, inda MC ya buƙaci da ango ya buɗe fuskar amarya, ba tare da ɓata lokaci ba ya buɗe fuskar Sirbaju. "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un" ita ce kalmar da Aisha ke furtawa dan ta gigice da ganin kyau irin na Sarbaju. Hawaye ne suka fara biyo fuskar ta na baƙin ciki, da sauri Zuli ta share mata dan gudun kar wasu su gani. Rarrashinta suka shiga yi, amma ko su sun jinjina da kyau irin na Sarbaju. Hankalinta bai sake tashi ba sai da ta ji ana kiran ango da amarya su fito su yanka kek. Duk abin da ake faɗi da turanci ake yi, kuma Sirbaja ba ta jin turanci. Al'amin ne ya miƙe sannan ya kamo hannun Sirbaju ya miƙar da ita suka nufi gurin kek ɗin. Da ke Sirbaja take tafiya saboda gudun kar ta sha ƙasa, duk da dai rabin jikinta na jikin Al'amin. Tafiyar ta sai ta ƙara mata kyau don wasu ɗauka suka yi yanga take har suka ƙarasa gurin kek ɗin Al'amin bai sake ta ba. Ko da suka tsaya zagayo da hannunsa yi ta ƙugun da ya riƙe ta, a haka suka yanka kek ɗin aka tafa musu. MC ya ce amarya ta ba ango a baki cikin harshen Turanci. Sirbaja bata ji ba, Al'amin ne ya raɗa mata a kunne. Wai guwa ta tana hararsa akan ya ce ta bashi a baki, shi kuma yana murmushi. Wayyo jama'a, zo ku ga yadda wannan kallo da Sirbaja ta yi ya koma na so da ƙauna ga Al'amin, yana ta murmushi. Yanko kek ɗin Sirbaja ta yi ta nufi bakin Al'amin, ƙara rungume ta Al'amin yayi, ta kwantar da kanta a ƙirjin shi, a haka ta sa mishi kek ɗin a baki. Hu kawai mutane suke faɗi don wasu liƙi suka fara zuwa suna musu a gurin don sun burge jama'a sosai. Shi ma Al'amin a haka ya bata kek ɗin tana kwance a jikin shi. Bayan sun koma gurin zaman su ne aka buƙaci ango ya godiya ga jama'ar da suka taru domin su. Nan Al'amin ya jawabi cikin harshen Turanci.
Bayan ya gama aka buƙaci amarya ta yi ita ma, Al'amin ne ya gaya mata abin da MC ya ce, ya ƙara da cewa ta yi da Hausa, kuma dan Allah kar ta dinga sako aradu aradu a maganar. Murmushi ta masa wanda ya ɗauki hankalinsa, sannan ta amshi loudspeaker ta fara magana cikin harshen Fullanci. Wow, ba ƙaramin burge mutane ta yi ba, don ku babu wanda ya zaton bata jin Turanci. Bayan ta gama ne aka buƙaci ango da amarya su fito fili su taka. Al'amin ne ya riƙo ta suka fito fili yana rungume da ita. Aka sa musu waƙar da Sani Slowly ya musu ta auren su, suka fara takawa. A hankali nan fa kowa ya miƙe ya fara yi wa ango da amarya liƙi. Aisha kuka take har da majina na baƙin ciki. Da sauri aminanta suka fitar da ita daga cikin hall ɗin gudun kar su yi abin kunya. Kai tsaye gida suka nufa da ita suna ba ta haƙuri, ita ko faɗi take, "Wayyo Allah na, Al'amin ya kashe ni, ya cuce ni, ya rasa wacce zai auro min a matsayin kishiya sai wannan gogaggiyar ƴar bokon. Na bani ni Aisha." Su dai haƙuri suke ta bata. A can ko ango da amarya ne ke ta cashewa, ba a tashi daga taron ba sai 10 na dare. Suna dawowa aka sa Sirbaji ta yi wanka, aka shirya ta cikin shigar alfarma, aka nufi gidan mijinta da ita. An kai amarya lafiya, inda dangin mahaifiyarta suka ƙara yi mata nasiha game da zaman gidan miji, ita dai Sirbaji sai kuka take yi. Kamin 10 na dare kowa ya watse an barta ita kaɗai, Bilkisu ce ta ce mata ta kulle ƙofarta, kar ta buɗe sai in ta ji Al'amin ne. Ai ko haka ta yi, kulle ƙofar ta yi duk da bata iya ba, sai da Bilkisun ta koya mata. Gefen gado ta koma ta zauna ta dinga bin ɗakin da kallo irin na ƙauyenci. Komai ya mata kyau, sai dai ita wasu abin ma bata san menene shi ba. Siket da riga ne a jikinta na wani material purple color, sai mayafin da ta rufe da shi fari, takalmin kafar ta ma fari ne, kanta ba dan kwali sai dai farin riban da aka kama mata gashi da shi. Miƙewa ta ta cire mayafin dan ta gaji, tunda aka fara bikin da take rufe mayafi, to ita dai yau ta gaji, shi yasa ta cire. Falonta ta dawo ta zauna akan two-seater, sanyin AC na ratsa ta, komai na falon ya burge ta. Zaman ta ba jimawa ta ji ana knocking ɗin ƙofar, miƙewa ta yi ta leƙa ta ramin da Bilkisu ta ce ta dinga leƙawa. Alamin ta gani tsaye shi kaɗai, buɗe ƙofar ta yi ta koma gurin zamanta ta zauna. Da sallamar sai shigo, suman tsaye lokacin da ya yi arba da Sirbaju. Ta masa kyau sosai, musamman gashinta da ya zuba har gadon bayanta, baƙi ƙirin sai shining yake yi. Ledar da ya shigo da ita ya ajiye, sannan ya samu ɗaya daga cikin kujerun ya zauna. Sirbaji amare, kallon shi kawai take ba in ba in, shi ma ita ɗin yake kallo. Murmushi ya ce, "Baby na, babu ko gaisuwa, irin wannan shan kamshi haka, ko na yi laifi ne?" Murguɗa baki ta ce, "Yo to shikenan, so kake in saki baki in ta zuba a gaban ka kai da ba kunya ce gare ka isasshiya ba? Yanzu ka ce ka ɗauke ni kamar wata ƴarka, to aradu ka kiyaye ni, ka ji dai na faɗa maka," ta faɗi tana ƙara ɗaure fuska, ita a dole ba ta son raini. Dariya zancen ta ya bashi, babu abin da yake burge shi da ita irin son girmanta. Miƙewa ya koma kujerar da take kai, da sauri ta miƙe tana shirin barin gurin, cikin zafin nama ya riko ta ta faɗo kan shi. Riƙe ta ta yadda ba za ta ƙwace ba, sannan ya ce, "Baby na, wallahi baki da kunya. Ke ko irin kukan nan da amare ke in an tafi an bar su baki ba? Dan mayafin da suke rufe fuskar su da shi shi ma baki ba. Kin yi wa ango magana da wuri sai an siyi baki shi ma duka baki ba. Sai rashin kunya kike min, to ki kiyaye ni ko yanzu ne maganin rashin kunyar taki." Ya faɗi yana shafo gashin kanta. Sirbaji ƙoƙarin miƙewa take amma ya hana ta. Aiko buɗar bakinta sai cewa ta yi, "Hoɗi jam, amma aradu kaɗo akwai raini. Yo in banda abinka kukan nake aka kawo ni gidan nan mai shegen kyau, ai aradu na daina. Kuma wannan kayan ƙyale-ƙyalen duniyar in na rufe ido ai ba zan gansu da kyau ba. Kuma da kake cewa na yi magana da wuri, ba dole in maka magana da wuri ba, gudun karkace zaka lashe min baki kamar tsohon maye. Ni wallahi na rasa me kake ji a cikin lashewa mutane baki." Kallon shi dai sannan ta ce, "Don Allah kaɗo, me kake ji in kana cocewa mutane baki?" Bata gama faɗin abin da za ta faɗa ba ya haɗa bakin shi da nata ya shiga kissing. Bai sake ta ba sai da ya ji da kyar take numfashi. Kallon ta ya ga jikinta ya mutu ya ce, "To baby, kin ji abin da nake ji in na lashe wa mutane baki." Sirbaje baki ya mutu, miƙar da ita ya suka shiga kicin ɗinta da ke falon, ya ɗauko plate da cup suka dawo falo. Ledar da ya shigo da ita ya ɗauko ya juye naman kaza a plate ɗin, sannan ya tsiyaya masa fresh milk a cup. Wayyo Sirbaju, idan ta idan nama ai tuni ta watsake daga kasalar da ya sa mata. Ta kai hannu za ta ɗauki naman, caraf ya riƙe hannunta. Ya ce, "Au, ci zaki ba tare da na miki ta yi ba?" Wani kallon banza ta watsa masa sannan ta ce, "A'a, kallon shi zan yi kamar yadda na ga kai ma kana yi." Murmushi yayi ya ce, "In dai zaki ci naman nan to akwai sharaɗi. In dai kika ce sai kin biya ni." Ko a jikinta ta ce, "In dai biya ne mai shauƙi ne zan biya, ko ma menene ba ni na ci." Murmushi yayi sannan ya mika mata. Sai da ta ji ta ƙoshi over sannan ta haƙura da naman, sannan ta shanye cup biyu na fresh milk ɗin. Miƙewa Al'amin yayi sannan ya miƙa mata hannu ta kama ya ɗaga ta. Toilet suka nufa, brush ya ɗauko ya miƙo mata bayan ya sa makilin. Kallon shi ta tsaye dan bata san amfanin shi ba. Mamaki ne ya kama Al'amin ganin Sirbajo bata san brush ba amma bakinta baya wari. Kwatanta mata yadda za ta yi, wayyo sha mamu, ai tana gogawa ta ji zaƙin makilin tas ta shanye kumfan, hankalinta kwance ta miƙa masa brush ɗin ya ƙaro mata wani. Ko bai tambaya ba ya san shanyewa ta yi, dariya ya shiga yi sannan ya sa mata wani, ya ce mata in dai ta sake haɗewa mutuwa za ta yi, dan ya gano ta mutuwa ce kawai ke bata tsoro. Ai ko bata sha ɗin ba, duk da ranta na so, haka ta dinga zubarwa har suka gama suka ɗauro alwala suka fito. Shi ya ja su sallah raka'a biyu ta nafila, bayan sun idar ya mata tambayoyi game da addini, ga mamakinsa duk ta bashi amsa daidai saɓanin Aisha.
Mayafinta ya bata ta rufa, ya ja hannunta zuwa falon shi. Zaunar da ita yi, sannan ya nufi ɗakin Aisha. Sallama ya shiga, tana jin shi ta masa banza. Ƙarasawa ya samu guri ya zauna, bata gaishe shi ba shi ya gaishe ta. Ya ce ta zo falon shi, yana son ya yi magana da su. Yana gama faɗa mata bai jira amsar ta ba, ya bar ɗakin ya koma falon shi inda Sirbajo ke zaman jiran shi. Bai jima ba Aishan ta shigo, ko sallama babu. Sirbajo sai da ta tsorata da ganinta, don ita bata ɗauka yana da wata matar ba. Guri Aisha ta samu ta zauna tana girgiza kafa, tana cika tana batsewa. Al'amin ne ya fara magana bayan ya buɗe taro da addu'a, sannan ya fara yi musu nasiha akan su zauna lafiya. Baya son rigima da tashin hankali a gidan shi. Bayan ya gama ja musu kunne, sannan ya ce kwanakin girki kuma ya raba kwana 2 kowace za ta dinga yi. Daga nan ya tambaye su akwai mai magana? Sirbaja ta girgiza kai don ita tsoron katuwar matan nan tashi take yi. Aisha ko cewa ta yi, sannu bakin munafiki. Wato har kana da bakin magana yanzu? Wallahi ka ji kunya. Ka rasa wacce zaka aura sai yar cikinka, kuma har ka iya kwanciyar aure da ita. Wallahi kai dai dan akuya ne, kuma tashin hankali yanzu a fara shi a cikin gidanka wanda bai san ciwon kansa ba. A ce ayi mutum sai ka ce bunsuru? Bata karasa me take son faɗi ba ta ji an wanke ta da mari, kamun ta watsake an ƙara kifa mata wani. A gigice ta kai duban ta gurin wanda ya mare ta, ba kowa ba ne face Sirbaju. Mamaki ne rufe Aisha da Al'amin. Kafin Aisha ta yi wani yunkuri, Sirbajo ta ci damara da gelanta, ta je ta ci kwalar Aisha ta ce, ke jakar ina ce da zaki tsaya gaban kaɗa kina kiran shi bunsuru? Ke ba a ce miki akuya ba shine kike kiran wani? Ya aure yar cikin nasa, ubanki ne ba shi kuɗin auren da har zaki masa gori? A radon Allah baki isa ki zagi mijina na ƙyale ki ba, ki bar ganin ki katuwa, wallahi dukan tsiya zan miki. Hannu Aisha ta daga da niyyar kai mata duka, carab Al'amin ya riƙe hannun ya shiga tsakiyar su. Tafi ya fara yana dariya, kallon Aisha yayi wacce hawayen bakin ciki suka taru a idanta. Yace, how do you feel now? Yanzu dan Allah baki ji kunya ba? Wallahi Aisha kin yi asara. Ni mijinki bani da wata daraja a idanki. To alhamdulillah na sami mai rama min duk rashin mutuncin da kike min. Kuma wallahi ba zan taɓa taka mata birki ba har sai ranar da kika gyara halinki. A fusace Aisha ta daga hannu za ta kai masa da duka da ke bayan shi, riƙe hannunta yayi ya nuna ta da ɗan yatsa ya ce, kul, kar ki kuskura ki taɓa min mata. Ke in ban da sakarci irin naki ko kuɗi aka baki sai ki sa hannu ki daki wannan kyakkyawar surar? To wallahi baki sa ba. Kin san nawa farashin wannan kyakkyawar fulawar yake a guri na kuwa? Ran da kika sake hannunki ya sauka akan Zahara, wallahi ranar zaki gane waye Aminin Lahi. Aisha cikin kuka ta ce, wallahi ba ku isa ba, dukan ku sai na yi maganin ku, kai kuma Allah sai ya saka min azzalimi kawai. Ji kake dim Sirbaja ta kai bakin Aisha naushi saboda ta kira mijinta da azzalimi. Fitowa ta daga bayansa nan fa dan bai kaure tsakanin su sosai. Aisha ta ci duka a hannun Sirbaju wanda ta na bakin Aisha ya fashi, jini na fita. Dan Sirbaja ce mata ta yi matuƙar za ta zagar mata miji, ita kuma sai ta dake ta, sai dai komai zai faru ya faru. Alamin da kire janye Sirbaja akan Aisha ya ja ta suka wuce ɗakinta, sai haki take ita Allah dole an zagar mata miji. Suna shiga kulle ƙofar yayi ya tsaya yana kallon Sirbajo, shi dariya ma abin ya bashi, wato ta san darajar shi kenan, shi yasa ba za ta bari a zage shi ba. Karasawa kusa da ita yayi, rungumo ta yayi jikin shi, ai kamar jira take kawai sai ta rushe masa da kuka. Da kyar ya samu ta yi shiru, sai ajiyar zuciya take. Ruwan sanyi ya bata ta sha, sannan ya ɗauko mata night gown fara ya bata, ya ce ta cire na jikinta ta sa wannan. A musati ta shige bayi, tana shiga ta kulle ƙofar sannan ta cire na jikinta. Wanka ta yi saboda ta yi gumi gurin damba da Aisha. Tana gama wankan wanda da taimakon Allah ta gano yadda ake kunna shawa din. Goge jikinta ta yi da towel sannan ta sa rigar. Kallon kanta ta dinga yi a mirror din bayin. Kunya ce ta kama ta dan gaskiya ba za ta iya fitowa a haka ba kawai ya kalle ta. Ta jima tsaye a bayan ta kasa fitowa, ta buɗe ƙofar amma fitowa ta gagara. Dan leƙowa ta ga kaɗa na cikin ɗakin, wuf ta ji an kamo ta. Ihu za ta sa da sauri ya haɗa bakin shi da nata. Hakan ne yasa ta gane kaɗa ne. Ya ɗauke ta bai ajiye ta ko ina ba sai kan gado, ita ko sai wutsul-wutsul take na sanya sauke ta. Kashe musu wuta yayi sannan ya ƙara rungumo ta jikin shi. Muryar ta na rawa ta ce, Kaɗo don Allah ka sake ni ka fita daga ɗakin nan, ka san ba kyau namiji da mace su kwana a guri ɗaya.
To, 'yan tsakar gida. Da farko dai zan fara baku haƙuri bisa jinkirin rashin zuwan littafi a jiya. Ina mai baku haƙuri, hakan ya faru ne sakamakon wata 'yar tafiya da ni. Ba ku kaɗai ba, ni kaina na damu rashin zuwan littafin a jiya, saboda na san cewa kuna nan kuna ta jira na. Hakan ya sa na yi ƙoƙari yau na kawo muku shi da wuri. Amma wani hanzari ba gudu ba, ina neman afuwar ku. A yadda aka rubuta wannan labari a daidai wannan wurin da muka tsaya a yau, an shiga wani yanayi na ma'aurata wanda gaskiya ya min nauyin faɗa, ba zan iya ba, shi yasa na tsaya ma daga nan. Na so in kai labarin ya haura minti 20. Don haka ina mai baku haƙuri, a jibin da za mu tashi zan tsallake iya wannan guri na kwanciyar auren Al'amin da Sirbaju. Ina ƙara miƙo godiya ta a gare ku bisa yadda kuke ƙara min ƙarfin gwiwa da yi min addu'o'i na gari. Na gode, Allah ya ban mu tare. Ku ci gaba da like da comment da tambaya, cin gyara ko ƙorafi ko yabawa. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.